Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin mai taken Jaruma Hausa Novels. Muna roƙon da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu saurare, har ila yau dai mun zo muku da wani sabon novels ɗinmu kuma na daban mai taken Naila, mallakar Aishat Ɗan Sambo Lemu. Saboda haka ku kasance da mu domin jin yadda za ta kasance. Bismillahirrahmanirrahim. Naila babi na farko. ‘Yan mata ne guda biyu ke ta shiri, da alamu unguwa suke shirin fita. Ɗaya baƙa ce, amma baƙin mai haske ne da ake kira da wankan tarwaɗa. Ɗayan kuma kai tsaye za mu kira ta fara. Duk da dai farin ba mai irin tauɗin nan ba ne, amma dai tana da haske sosai. Dukkan su kaya iri ɗaya ne a jikinsu. Wani mint green laces mai shegen kyau wanda ke da touch ɗin red and silver. Bambancin ɗinki ne kawai na baƙar half straight gown ne rigar mai tsago gefe da gefe, sai straight skirt. Sosai ɗinkin yayi fitting ɗinta domin Allah ya yi baiwan halitta a wajen. Tana da sura irin na cikakkun 'yan mata. Akwai gaba da baya. Masha Allah. Kyakkyawan fuskanta mai ɗauke da dogon hanci har da fararen manyan idanuwa masu sheƙi wanda baƙin kwallin da ta saka yake fiddo kyawun idanun. Tana da kwantaccen saje mai santsi baƙi siɗik da ke ƙarawa shape ɗin face ɗinta kyau. Dogon gashi gare ta wanda tsayinsa ya zarce kafaɗunta sosai, mai asalin santsi da laushi irin na Fulani ko buzaye. Ɗan ƙaramin bakinta ya sha red ɗin lipstick. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ayyana cewa tana da jibi da jinsi ɗayan biyu, ko dai Fulani ko kuma buzaye. Farin kuma sanye cikin gown take ɗaya da ya amshi jikinta sosai domin ita ma akwai ƙira, masha Allah. Face ɗinta ya fi na baƙar shan kwalliya sosai domin ita ma abociya son fente-fenten face ne, ba kamar baƙar ba ne wacce ba ta son yawan kwalliya sosai, bar ta dai da simple makeup ɗinta. Naila, dan Allah bani wannan pink lipstick ɗin kuma ki yi hanzari, na san yanzu Momi za ta fito ba mu ida shiryawa ba. Cewar farin cikin kenan idanuwanta akan wacce ta kira da Naila. Baki Naila ta taɓe tana faɗin, "Nafisa, ai ni na gama shiryawa, sai dai ke da kika tsaya wannan shegiyar kwalliyar mai ɓata lokaci. Ni mayafi kawai ya rage min in saka, sai ko ɗan kunne." Ta ƙare maganar tana saka wani irin wani sirrin ɗan kunnen mai kyau a kunnenta. Nan da nan ta sake yin kyau abinka ga kyakkyawan mace. Nafisa ma cikin hanzari ta gama shiryawa. Sun fito fes, sai tashin ƙamshin mayatattun turarukan su ke tashi masu sanyi. Muryar Momi da suka jiyo tana ƙwalla musu kira ya sa su fita kusan a tare suna amsa kiran nata. Tsakiyar falon suka ja tun da ganin dogon gidan tsaye ƙyam yana latsa waya. Haɗaɗɗen saurayi ne mai ji da kyau da ƙuruciya. Dogo ne mai ƙiran ƙarfi irin cikakkun maza. Ba shi da ƙiba sai dai murjewa, fari ne sosai, babu inda ya bar Momi a kamanni. Yana da dogon hanci da ya ƙawata doguwar fuskarsa mai ɗauke da zagayayyen saje baƙi siɗik da ya yi masifan ƙawata fuskarsa. Ƙaramin pink lips ɗinsa da dara-daran idanuwansa sun fi komi ɗaukan hankalin 'yan matan da ke matowa a kansa. Gashin giransa baƙi ne kakkaura. A taƙaice dai guy ya haɗu ƙarshe, dole idan kika yi masa kallo ɗaya ki ƙara. Daga zaune cikin sita kuma Momi ce ke amsa waya. Hakan ya sa su Naila durƙusawa suna gaida doctor. A'a mai nasara wanda ya amsa gaisuwan nasu ba tare da ya kalli koda inda suke ba. Idanuwansa na kan wayansa da yake ta faman latsawa. Fuskan nan a haɗe tamkar bai taɓa dariya ba. Mami ce ta gama wayan idanuwanta akan su Naila tana faɗin, "Yawa 'yan mata na, kun gama shiryawan? Gaskiya kun sha kyau. Yanzu maza ku fara fita, ku ce da Biliya ya fiddo mota ganin fitowar idan na gama da yayanku." Naila ita ce ta fara amsawa tana miƙewa ta nufi ƙofar fita falon baki ɗaya. Nafisa na take mata baya sai da suka tabbatar sun gama ficewa daga haraban baki ɗaya kafin Naila ta saki ƙaramin tsaki tana duba Nafisa take faɗin, "Nafisa, yaushe kuma ya ya dawo garin? Shikenan mun bani dodon gidan ya dawo, baka da sauran sakewa. Kin ga yadda yake wani cika da batsewa kuwa? Wannan bawa ba dai ilimi isa da miskilanci ba, ke har da girman kai duk ya haɗa. Allah ni sam haushinsa nake ji, tamkar ba Momi ce ta kawo sa duniya ba. Ni kam na tsani mutum mara fara'a a rayuwata."
Dariya Nafisa ta saki tana faɗin, ke dai bari kawai Naila, ai dai mun kusa hutawa tunda ya kusa aure, matan dai za ta sha iya yi da tsari da tsare gida." Nafisa ta kai ƙarshen maganar suna kwashewa da dariya a tare kafin Naila ta ɗaura da faɗin, "Amma fa yana da kirki, akwai tausayi, kuma ke dai bashi da fitina da maskilancinsa, ko dan ya ga shi ɗin ya gama haɗuwa ne ta kowane fanni oho, amma ina tausaya ko ma wace za ta aure shi gaskiya." Yadda Naila ta kai ƙarshen maganar nesa Nafisa sakin ƙaramin dariya suna ƙarasa wajen Biliya don sanar da shi umarnin Momi ɗin. A cikin gidan kuwa Dr. AA Mai Nasara ne zaune bisa kujerar da ke kusa da Momi. Bayan ya kwashi gaisuwa, dukkan hankalinsa na kanta don sauraron ta. Idanuwanta kan babban ɗan nata namiji kuma mafi soyuwa a zukatansu daga ita har Daddy. Kafin ta buɗe baki tana faɗin, "Anwar, kamar yadda muka yi magana da kai sati 2 da suka wuce, ina sake jaddada maka ina nan kan bakata, bana son wannan auren naka da Huda don sam tarbiyyanta bai min ba. Ina so ka sa a zuciyanka Naila ita ce zaɓina, ita ce nake da burin ta zama mallakinka, kuma shi ma daɗin naku yana goye da bayana domin ya fi kowa sanin Naila tarbiyyar mu ce kamar yadda kai ma ka san hakan. Kana kau da kai ne saboda wani banzan ƙudurinka da bai da tushe. Don haka na baka nan da safiyan gobe ka zaɓa, ko dai a saka bikinka da Naila a ture maganan Huda, ko kuma aka haɗa su duk su biyun ka au." Wani uban tari ne da ya sarƙe wa Anwar ɗin ya hana Momi ƙarasa maganarta. Ta tsira mai ido, fuskanta na fitar da murmushi mai sanyi har tarin ya tsaya, bata ce da shi komai ba. Shine ma yi saurin faɗin, "Momi, ki min rai don girman Allah, ki ji tausayi na, na yi ƙarami da yin mata biyu." "Dakata Anwar, na riga da na gama magana, kuma wallahi ka ji na yi rantsuwa dole ka zaɓa, ko dai auren su su biyu ko kuma ka zaɓi zaɓi na ka bar naka. Kana tsaida mu za mu yi rana, don har gidan marayu za mu biya, don su Naila sun jima ba su je ba saboda tunda suka fara bautan ƙasar nan ba su da time." Ta ƙare maganar tana miƙewa tsaye tare da gyara zaman hijab ɗin da ke jikinta wanda ya ɓoye adon doguwar rigar babu na atamfar Holland da ke jikinta. Bata sake kallon Anwar da ke dafe da kansa da duka hannuwansa biyu ba. Ta yi ficewanta ran ta ɓace domin bata ji komai zai faru za ta iya sauya ƙudurinta. Ita kaɗai ta san yadda take jin son Naila a zuciyarta tun daga ran da ta fara sanya ta a idanuwanta lokacin da ƙafafuwanta suka taka gidan marayu na Nasarawa Kaduna shekaru 15 da suka wuce har kawo yau. Babu abin da ya canja na ƙaunar yaran da tausayin su a cikin zuciyarta, musamman Naila wacce ita ce ta fi soyuwa a ranta har take jin tamkar daga jikinta ta fito. Hakan yasa take ji babu wanda za ta amincewa da auren Naila face jininta da take da iko da shi. Jinin nata ma Anwar wanda take da tabbacin ba zai iya watsa ƙasa a idonta ba. Sai gashi makauniyar soyayyar da yake wa Hudan na neman sa shi ya fifita zaɓinsa sama da nata. Zaɓin wanda ta ci alwashin in dai tana numfashi to tana addu'an Allah ya cika mata burinta na haɗa Naila da Anwar aure. Ko da su duka su biyun ba sa son juna, ta tabbatar nan gaba za su so junan nasu har ma su yi alfahari da kasancewansu inuwa guda a ƙarƙashin inuwan aure. Ko da ta fice har su Naila sun shiga mota. Naila ta zaɓi zaman front seat yayin da Nafisa ke baya. Za su zauna tare da Momi kenan. Bilyashi ya buɗe Momi ta shige ya maida murfin ya rufe tare da zagayawa ya shiga mazaunin direba. Suka fice daga katin gidan na Alhaji Ahmed Mai Nasara lokacin da agogon cikin motar ke nuna ƙarfe 11 na safe. Haka Momi take son ba ta son tafiya da rana tsaka, musamman idan barin garin za ta yi. Hanyar Kedi suka ɗauka suna tafe suna hirar su cike da nishaɗi. Ita kan Momi ita kaɗai ta san tunanin da ke cikin zuciyarta akan Naila wacce san bata san me ake ƙoƙarin ƙullawa akan ta ba. 12 daidai suka shiga Kedi, direct gidan Alhaji Matawalle suka fara isa. Abokin Daddy ne sosai, amaryarsa ne Hajiya Sara ta haihu, shine Momi ta taso 'yan matan nata su rako ta suna. Daga nan kuma su wuce don sada zumunta da gidan marayun da ke Nasarawa. Sun samu tarba daga uwar gida Hajiya Suwaiba wacce ita ce suke aminta da Momi. Nan da nan aka ci gaba aka cika gaban su Naila da kayan ciye-ciye. Bayan sun ci sun sha ne a faɗin Hajiya Suwaiba, sun yi sallah suka nufi faɗin mai jegon. Nan ɗin ma sun samu tarba da karramawa. Ƙarfe 2 suka bar gidan suna suka nufi Nasarawa. Tunda suka dosa gate ɗin shiga gidan marayu, face ɗin Naila ke cike da annuri da farin ciki. Ta yi missing ɗin gidan da take bugun ƙirji ta kira shi da tushen su domin a nan ta buɗe ido ta ganta. A nan ta tashi har ta fara karatu a makarantar gwamnati kafin Allah ya jeho su Momi da Daddy su ɗauke su daga gidan lokacin suna da shekaru 8 ita da Nafisa. Tana alfahari da gidan marayu da irin rayuwar da ta yi a cikinsa, kuma bata ji komai za ta zama a duniya za ta iya juyawa gidan baya. Barin numfashi daga gangar jikinta kaɗai take ji zai iya mantar da ita rayuwar da ta yi a gidan marayu da irin gudunmawar da gidan ya samar a rayuwarta. A lokacin da uwa mahaifiya a gare ta ta zaɓi ajiye ta a gidan tun tana tsumman goyo. Ta zo ta sauke ta ita da 'yar takardar da ke ɗauke da sunanta da na mahaifinta.
Tare da bayanin da ke nuni da cewa ita ɗin ba 'yar zina bace da ubanta, sai dai bata bayyana dalilinta na zaɓa mata rayuwa a gidan marasa galihu ba, wanda a yanzu babu abin da Naila ke da buri in ta sanya uwanta a cikin idanuwanta. Ko dan tarin tambayoyin da suka cunkushe kwayanta take ta buƙatar samun amsoshinsu daga bakin mahaifanta. Bude murfin motar da Nafisa da Momi suka yi ne ya dawo da Naila daga duniyar tunanin da ta lula cikin hanzari. Ita ma ta balle murfin motar ta fice. Can ƙasan zuciyarta na mata wani suya da raɗaɗin rashin sanin cikakken ita ɗin wace ce. A hankali take takawa cikin takunta mai cike da tsantsan nutsuwa da Allah ya bata, har ta jera da su Momi, duka fuskokinsu bayyana da fara'a, suna gaisawa da ma'aikatan gidan da suka yi sabo da su, har suka shige cikin ainihin gidan. Daga Nafisa har Naila, Baba Hindi kawai idanuwan suke son tozali da ita. Dattijayen da ta raine su ta ba su tarbiyya mai kyau, ko kaɗan bata bar su sun yi kukan rashin uwa ba. Ko da suka isa ɗakin da su Baba Hinde ke zama, a guje suka isa suka rungume ta. Ita ma cike da farin ciki ta rungume su tana faɗin, "Lale da su Naina 'yan Zaria, su Naina Nailan baba, an gama zama cikakkun mata, sai aure kenan, boko ya ƙare." Baba Hinde ta yi magana cike da zolaya. Hakan ya sa su Naila sakin dariya suna ba Momi waje ta zauna, suka shiga gaisawa da Baba Hindi, wacce halayyar Momi ke burge ta na tausayi da sanin darajar talaka. Sam bata cikin jerin matan masu kuɗin mu na yanzu da ke kyamatan talaka, waɗanda suke ɗaukan talaka ba komai ba ne face wanda za su bautar don biyan buƙatan kansu. Kullum tana ma wannan baiwa addu'an Allah ya raya mata iyali, ya biya ta dukkanin ƙoƙarinta da aljanna, tare da biya mata buƙatunta na duniya da lahira. Sun yi gaisuwa a mutunce kamar koyaushe kafin Baba Hinde ta jagorance su zaga gidan kamar koyaushe idan sun zo. Su Naila suka shiga neman su Hamida da su Naja, wanda suka taso tare a gidan. Aka shiga hira. Su Hamida kamar koyaushe suna yaba yadda rayuwarsu Naila ya inganta fiye da tasu. Tun daga har sun samu cikar burinsu na kammala digiri, suna bautan ƙasa a yanzu, saɓanin su da iya sakandare suka gama sai makarantar koyon sana'a da suke zuwa. Yanzu suna koyon sana'an hannu. Sun shafe fiye da awa 2 a gidan marayun kafin su yi sallama da su. Bayan an sauke uban kayan da Momi ta kawo cike da boot, sai godiya ake zabga mata. Haka suka bar gidan marayun kaman koyaushe. Naila da Nafisa na ta share hawaye. A duk lokacin da za su zo gidan su fita, sai sun ji zuciyarsu na karya ta karye, tare da tunasar da su cewa kuɗin suna da tarin ƙalubale a gabansu na sanin cikakken asalinsu. AA Mai Nasara kuwa tunda Momi ta fice ya kasa koda motsawa daga inda yake zaune. Yana cikin ruɗu da tashin hankali ga matsanancin soyayyar Huda da ke sake mamaye zuciyarsa. Shi kansa yana mamakin yadda ta yi nasarar mamaye zuciyarsa cikin ƙanƙanin lokaci. Ya rasa me yasa Momi ke tsananin son yarinyar da ko cikakken asalinta ba su sani ba. Ba su san ita ɗin 'yar halas ba ne da gaske kamar yadda uwarta ta rubuta, ko kuma shaci faɗi ne kawai. Ya lumshe idanu yana sauke zazzafan ajiyan zuciya. Lokaci guda yana sake jin tsanan yarinyar na ratsa zuciyarsa. Shi kansa yana mamakin yadda yake jin tsanan yarinyar a ransa, duk da cewa shi mutum ne mai tausayi, amma akan su Naila ya kasa jin hakan. Har gwamma Nafisa ba zai iya cewa yana jin komai akan ta ba. Amma Naila sam yarinyar ba ta yi masa ba, sai shegen kyau kamar aljana. Haka yake faɗi a duk sanda ta yi masa shirme. Amma ya kula kaf 'yan gidan suna tsananin ƙaunarta, hatta da Hussein da baya shiga sabgan kowa yana son Naila. Yana yaba ta a koda yaushe da cewa ta fi Amal da Nafisa nutsuwa da hankali, ga brain na karatu, gifted ce sosai. Hakan yasa ta fito da first class. Bude idanuwansa yadda suka sauya launi suka yi jajir saboda shiga ruɗu. Ya yunkura ya miƙe yana rangaji ya fito ya nufi part ɗinsa da ke can ƙarshen gidan. Ko da ya isa, a bisa kujera ya zube yana jin kansa na sake toshewa. Bai san ta yadda za a iya amsa mata mata biyu at his age ba. Yana ganin yayi yarinta da mata biyu a shekarunsa na 35 a duniya da ko auren fari bai yi ba, ba kuma zai iya rabuwa da Huda ba kamar yadda ya kula hakan Momi ta fi so. Wani sashi na zuciyarsa ke sanar da shi ashe ko ya zama dole ya amshe su su duka a matsayin abokan rayuwa, tunda dai har Momi ta yi rantsuwa, to babu fashi, dole ya zaɓi ɗayan biyu. Hajiya Dada ce ta faɗo ransa, yana ji ita kaɗai ce za ta iya share hawayensa ta ba Momi baki da janye maganan haɗa shi aure da yarinyar da ba su san cikakken asalinta ba. Hasali ma shi babu abin da yake ji game da ita sai tsantsan ƙiyayya da idan an tsare sa shi kansa bai san me dalilin da yasa yake jin hakan ba. A gaggauce ya miƙe ya zura makullin motarsa ya fice don zuwa gidan Dada da ke gaba da su kaɗan, ko da ƙafafunsa zai iya takawa ya je. Ko da Anwar ya isa gidan Hajiya Dada, samun ta yi ta yi baƙi suna zaune a baranda da ke ƙofar shiga falonta. Nan ne wajen da ta fi son zama ko da yaushe. Nan zaka ganta zaune bisa ƙawataccen kafet mai laushi da ake shimfiɗa mata. Zaka same ta ta kunna rediyo tana saurara.
Gaida baƙin nata yayi shigewansa falonta. Maimakon ya zauna kawai sai ya samu kansa da kwanciya bisa doguwar kujerar three seater cikin kujerun da ke zagaye da ƙawataccen falon nata, tamkar ba na tsohuwa ba. Yana mai lumshe idanuwansa, maganganun Momi kawai ke dawo masa. A haka Hajiya Dada ta shigo ta same shi, fuskanta cike da damuwa don tun shigowansa ta karanto shalilan nata na cikin damuwa. Hakan ya sa ta yi gaggawan sallaman baƙin nata ta biyo shi. Jin shigowanta tana faɗin, "Likita bokan Turai, waye ya taɓo min jikalle na?" Anwar ya tashi zaune yana sake kwaɓe fuska tamkar mai shirin fashewa da kuka. Cikin muryarsa mai sanyi da daɗi yake faɗin, "Dada, ni da Momi mana, wallahi so take kaina ya buga." To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.